Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Ina muku barka da wannan lokaci, da fata kowa yana cikin ƙoshin lafiya, kowa ya wuni cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Dan Allah dan Annabi ina roƙo dan girman Allah, ban taɓa roƙon tun da ku duba videos ɗina gaba ɗaya, ba na roƙon akan ka min sharing ko ka min kai ko ka yi min liking ko ka min sharing akan bidiyo. Amma dan Allah dan Annabi ina so wannan bidiyon a min sharing ɗin shi dan Allah. Ina so bidiyon nan ya tafi viral dan Allah. Ina so a min sharing ɗin shi, a min tura shi har ya kai ga kunnen wannan yaron. Na yi bidiyo ne akan wannan yaron MZ, MZ ne ko waye sunan shi, wanda ya zagi Rasulullahi. Ka sani wallahi baka tsoron Allah, wallahi wannan kake tsoro. Wallahi wannan ka yi bidiyo ka nuna adda. Adda ko ƴan mata ba sa riƙe adda yanzu. Ƴan mata ba sa riƙe adda. Wannan takobin da kuke gani takobi ce wadda Bagudu ya yaƙi da ita. Wanda Bagudu ya yaƙi Turawa da ita. Wadda ta faɗa akan gado na, ni na gaje ta yanzu haka. Takobi ce wadda a yanzu a haka akalla tana da shekara 300 da wani abu. Wanda ba a zare ta sai da hukuncinta. Ka'idar in ka gaje ta, wallahi tallahi ba a zare ta sai da hukuncinta. Me hukuncinta shine ba a zare ta sai ta sha jini. Wannan in kun ji labarin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Kano, wanda ya katsa kashi da Qur'ani a Kano Gidway, da ita aka hukunta shi. Alfarma sayyidina Rasulullahi, wannan da wannan zan cire kanka insha Allah. Insha Allah da wannan zan cire kanka. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ran da ka taka inda muke, kai ƙaramin shege ne, ƙaramin kafiri ne. Muna tare da kafirin da suka fi ka kafirci, amma ba su taɓa Rasulullahi ba, ba su taɓa taɓa mana manzon Allah ba, muna zaune da su lafiya lau. Amma ka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi duniya da lahira saboda shi. Duk mai ƙaunar manzon Allah wanda ya karo da wannan bidiyon, dan Allah ya min sharing ɗin shi, ya forwarding ɗin shi, ya min sharing ɗin shi, ya min liking, ya reposting nashi. Ina so ya kai viral ne, ina so ya kai ga kunnen wannan bawan Allah ya ji wannan message da nake gaya masa. Na rantse da sarkin da ya busa min numfashi. Na rantse da Azza wa Jalla. Na rantse da wanda ya rumfa ba tokara. Na rantse da wanda ya duniya. Wallahi, wallahi in dai har ka taka inda muke, sai ka shiga hannu. Wallahi sai ka shiga hannu. In dai har ka taka ƙasata, wallahi sai ka shiga hannu. Kuma wannan Bare Bari, wannan abun kunya ne a garinku. Mutanen Borno, wannan abun kunya ne a wurinku a ce kuna masoya Rasulullahi, a ce an samu wanda ya zo zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ku, ba ku kaddamar masa ba. Ba na ba hukuma, ba zan ba hukuma, wallahi mu za mu maka hukunci. Mun ga bidiyon ka wanda kai, wanda ka fitar da har ka zara ƙarfi, ka zara adda. Wallahi da wannan za mu ci kanka. Na maka alƙawari, na mata alƙawari za ta sha jinin ka in dai har ka taka inda muke. Wallahi sai na riga na ɗaura state ina inda nake, na riga na riƙe shi. Wallahi in dai ka shiga, wallahi sai ka shiga hannu. Kuma wallahi sai mun ci kanka. Wallahi sai mun ci kanka. Wallahi. Wallahi. Salatu wassalamu alaika ya Rasulullahi. Sannan zan yi amfani da wannan dama ba 'yan uwana musulmi haƙuri. Na san da cewa ni ban kai ma tawa soyayyar kaɗanci. Na san akwai wanda zuciyarsu ta tafasa akan wannan. Akwai wanda suke jin irin abin da nake ji. Ina ma ba ku haƙuri, 'yan uwana musulmai, ku yi haƙuri. In Allah da zan faranta muku rai, in dai wannan yaron yana yawo, wallahi zan faranta muku rai. Sannan wa'annan malamai da kuka ja mana, ku kuma Allah zai hukunta ku. Mu tsakaninmu da ku, mu ba za mu iya hukunta shi ba, ba wanda za mu iya hukuntawa. Babu wanda za mu iya hukuntawa. Ƙarƙarin mu, mu kai wa Allah, mu miƙa wa Allah kai kawai. Za mu miƙa wa Allah kai, Allah shine zai maka hukunci. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai har ka taka inda nake, in dai ka taka ta, wallahi sai ka shiga hannuna. Kuma wallahi sai mun kaddamar maka. Wallahi sai mun kaddamar maka. Wallahi sai na sa kanka a sanda, sai na yawo da shi a duk faɗin da nake. Sai na sa kanka a sanda, sai na soke kanka a sanda. Wallahi. Sannan kamar da na gama, kamar da na soke kan bidiyo lokacin ban kai haka ba, in kuna kallon bidiyon. Kamar da na soke kan bidiyo wanda ya katsa kashi da Qur'ani, na yawo da shi 95, lokacin ma ina ƙarami, barantana a ce yanzu mun kawo. Wallahi sai na yawo da kanka haka. Sai na yawo da kanka haka. Allah ya haɗa mu da kai.
Allah kadai Allah, Allah Ubangiji, ina roƙon Ubangiji Allah ya taimaka min, Allah ya taimaka min, ya tausaya min, ya zama kai ne zaka ni ka shigo hannuna kafin ka shiga hannun kowa, kar ka shigo hannuna. Kuma ina da gaya muku bare bari, in dai wannan bawan Allah, Allah ya sa a hannunku ya faɗa, idan ba ku masa hukunci kun nuna wa duniya ba kamar yadda kuka masa hukunci ba, to lallai mun san da cewa muna abin nan ɗin naku, shehutaka taku, walitakan taku da karatukan Qur'ani da kuke yi, wannan challenge ne a gurin ku. Tunda mun tabbata da cewa ku mutanen kirki ne, bayan Allah ne, bare bari mutanen kirki ne, bayan Allah ne, masoya Allah ne da manzansa. Sannan an samu wani a cikin ku ya zo ya zagi Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda a ka'idan musulunci ko ka tuba cewa akai a kashe ka, ko mutum ya tuba aka ce in dai har ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kashe shi. Saboda haka nan mu in dai ka shigo hannunmu, billahi allazi la ilaha illa huwa, kadin numfashi, kadin numfashi. Ka gani nan ba na shiga hurumin wani, ba na shiga hurumin, hurumi na nake shigowa. Duk wanda ya shigo hurumi na, wallahi sai na masa. Ba na shiga hurumi, ba na siyasa, ba ruwa da ɗan siyasa, ban san abin da ake kira siyasa, ba na siyasa. Abin da na sani shine ni ɗan kasuwa ne, kuma ni mafarauci ne, farauta na gada, daji na gada, daji na sani. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, na naɗa sarkin da ya busa numfashi, wannan a ranar da Allah ya samu kai garo da kai MZ, ka gama. Ka ce baka tsoron Allah, sannan ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu romu da Allah, shi ya halice ka, tsakaninka da shi ne, shi ya san abin da zai maka. Amma mu mun haɗu da shi kai, za mu miƙa masa kai kawai, ba abin da za mu maka sai mu miƙa wa Allah kai. Kuma ni na muku alƙawari, duk ran da Allah ya sa wannan bawan Allah, in dai haka kuka bidiyo ga wannan bawan Allah ya kai kunnensa ya mun raddi, ni kuma zan neme shi, zan ina kai zaka muna kan neman sa, kuma zan nuna muku yanda nake bidiyon nan, haka zan nuna muku bidiyon lokacin da na cire kansa ne da ka alfarmar sariyar Rasulullahi. Allah ya lamunce mu wannan. Nagode, ni ne naku AS Bagudu. Nagode.